Gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka. Mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida. Babban gida. Mai babban gida, mai babban gida, mai babban gida. A babban gida muke, a babban gida muke.
Dan Allah, dan annabi, irin wannan abu. Yanzu kai yanzu da biyu naka sarakuta da kai saboda wani mutum mahaukaci ne.
Alhaji, me ya faru?
Wato irin ɗauke ku, jawo ku gidana cin arziki, amma ku sai cin amana.
Amana kuma, Alhaji?
A sai cin amana mana. Yanzu kai inu yata ta ciki na soyayya ummi, haka ne za ka aure ta kai.
La ila illallah. Yanzu Alhaji, ka samu labarin nan. Iye yare ye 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 iye yare ye mu yi soyayya bari ba zan bari ba ɗiririn ɗin alkawarin mu na nan ɗiririn gani ga ummitawa ɗiririn ɗin ɗiririn ɗin.
Kai da Allah, me haka? Me haka?
Na kamar kana ƙoƙarin wuce gona da iri. Kar fa ka manta fa wannan soyayya ba fa gaskiya bace ba fa. Kawai bige ce.
Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama. Babban gida.
Haba Inu, me ya kawo ka cikin gidan nan dan Allah dan Annabi? Me yasa kake min haka? Haba, ai sai a ganka kuma.
Kin san me ya kawo ni ke ma? Ita yunwa ba ta son fahimci komai fa idan na jin yunwa ne. Ba na fahimta komai wallahi.
Inu, wani irin yunwa kuma? Yaushe na ciko maka kwano don na ga maka abinci. Yanzu kuma ka da ka zo ka ce min kana jin yunwa?
Tun yaushe na cinye, kin ga hasa ka ce fa nake. Ya faɗa. Da na ci fa nake zuwa juye shi a masai. Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inu, na shiga uku da kai. To bari ka ji in gaya maka, wallahi duk gidan nan babu abincin da ya rage. Abinci kai ka san an riga an gama raba ta sai dai na dare. Wanda ya rage kuma da yayi Jibrin ne.
To in banda abinki na yaya Jibrin ɗin ki ɗauka min ki raba shi gida uku, sai ki kawo min kashi biyu, sai ki ajiye masa kashi ɗaya tunda kin san na fi shi ci ai.
Inu, yau na tabbatar baka da hankali. Abincin yayi Jibrin ɗin ne zan je in raba shi kashi uku, in baka biyu shi da abincin shi kai kuma in baka biyu shi ya ci ɗaya.
To rashin hankalin ita za ta sa yanzu in je samu Alhaji in masa bayani duk abin da ya faru.
Rage murya, kana ambatan Alhaji sai kuma ai ci. Rage muryan ka mana. Kar ka damu shi kenan, haba mana. Inu na, inu. Inu na.
Kai, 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 kai. A'a. Kawo ta nan kawo. Kai. To wannan abu ai aka yi wa. Wallahi wannan abun ne aka yi wa. Shi yasa aka ce idan da rabon kura a takobi sai a sai da kura a so akuya kuma kura cinye ta cinye akuyar. Wallahi. Kai. Kawo ta nan, kawo ta nan. Kai, Allahu akbar.
Eh, ga babban gida. Sama. Babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin.
A'a, Allah sarki, Allahu akbar, Allahu akbar. Eh. Kai, Ummi, I love you rumbu rumbu. Wallahi, I love you rumbu rumbu Ummi. I love you rumbu rumbu Ummi. I love you rumbu rumbu Ummi. Wallahi, I love you rumbu rumbu Ummi. Rumbu rumbu, I love you.
Ummi, ya aka yi na ga kin ɗauki abincin da ya saura kin bayar?
Ai an gama zancen tunda dai shugaban magulmatan Afirka ranka ta kafta gani, ai komai shikenan. Dalla ba ni hanya. Komai sai kin sa ido. Komai sai kin gani.
Da ni kike zancen. Suna koya miki hankali.
Ba mu da zawo. Kai. In ciki ya rikice.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Kai. Kai. Subhanallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na ce ba? Me ka je yi nan haka?
Abinci na je na ci.
A'a, to ai ko baka faɗa ba gashi na ga alama.
Ai ka san ɗan gida ne ni yanzu. Yanzu wala daga kaga daga falo yanzu sai in wuce kitchen in je in ci abin da nake so sannan sai in fito. Wani lokaci ma har zama nake a falo in yi kallo in kalli abubuwa haka sai in tashi in fito.
A'a, a sani na dai da ka sha yin ɗan hali a gidan nan. Kakan shiga kai ɗan hali ɗauke-ɗauke a kicin. Kuma amma yanzu dan abun kunya, yanzu ma an ce za a yi haka kuma kai shigan kake har yanzu.
Lokacin ai ina ɗan aiki ne. Yanzu kuma ɗan gida ne ni.
Sunan ka fa ɗan aiki, Alhaji.
A ɗan gida dai.
Kai, abun ba na wasa ba ne?
A'a, baka ji mawaƙi abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba.
Kai yanzu nan ka sa rai?
Dama ni ban sa aka ba in ji ɓarawon tagiya. Abin da nake nufi ka banni in ci abin da zan ci kafin ta tashi. Kuma tun da ba da maka mugunta a harkar nan kawai ɓangaren tukunya ne nake ɓoye maka amma kuma an bani 10,000 na ɗan yaga maka wani abu.
Alkuran a nan nake jin abu. Kama in mutu.
Na sani, na sani, ai hasada halitta ce.
Ka.
Na sani, na sani amma kai haƙuri ka basar. Idan Allah ya sa ta zama matata to kaga kwanon ka daban.
To kai banda kai banda kai da na dala.
Kaga can fa nake tsammanin a ba mu mu zauna.
Banda kai banza ne. Ita ka in fiffike ne ba sai ka ciro na hagu ba. Ni ka tawan ko a aljihu ka sawo.
To daga yau za a gyara. Ai na fahimce ka.
Yawwa. A'a.
Ka kwantar da kada ka ta addu'a Allah ta zama matata.
In cinya ce in ka ciro kundu kukin sai ka kawo.
Ni yanzu fa daga yau ma to inda haka ne zan dinga shiga da leda. Idan na shiga na ci na ƙoshi sai in ma guzuri sai in kawo ma amma ka ringa addu'a tunda kai baka bacci mai gadi ne kai.
Eh.
Ka ringa addu'a Allah ta zama matata. In aka ba mu nan gurin muka zauna to akwai kwanon ka na musamman.
A a wallahi wulakanci za a yi.
A'a, ai da na ta zan kore ka amma na fasa tunda mun fahimci juna ba zan kore ka ba.
Alkur'an wulakanci za a wulakanci za a yi.
Ba zan kore ka ba.
Wulakanci za a yi ma saboda gama zo irin ka ba su san muhimmanci na a gidan nan.
A'a
Ni fa gidan nan fa in ba dan ni ba ba uban da ya isa ya shiga ya bacci. Ni kowa yana cin arziki na ne. In ka ga an zauna lafiya arziki na ne.
kaga ƙarfe nawa yanzu?
In ka ga an rasa arziki na ne.
Karfe nawa yanzu?
Da wanda ya rashi arziki na ne.
Karfe nawa yanzu wai?
Na sani agogo ne da ni?
Akwai wani ɗan shirye-shirye da ake a gidan talabijin ne. Ina bin lokaci. Na kan zauna a falo in kunna ina kallo saboda kai ya wuce ni.
Da wajewa. In dai ba Hajiya ce ta ce ka zo ka ɗau mota ka shiga gidan nan za ka tuƙa su ba kar ka ƙara shiga.
A gidanmu ne ai.
Kar ka ƙara shiga ina gaya ma.
Ni ba na ɗan aiki ne yanzu ɗan gida ne ni.
A samu guri ka zauna can bakin ƙofa.
A ina zuwa.
Kai. Ina gaya ma za a ce sakaci na ne dala ina.
A ya saka cinka?
Ah.
Ya saka cinka?
Iya mota ne huruminka.
Ina ɗan gida.
Wancan magana fa magana wasa ce ka sani ba ka sani.
Kai ka ɗauka wasa. Ai yanzu magana kan ai magana ta da girma yake. Abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba.
Billahi na cuci kaina. Kaga sai banza kake ci.
Ina zuwa da Allah.
Ji mana. Sai banza kake ci ga kuma ka gama cin wannan banzan kuma ka ci kuɗi.
Wai sai an sa ko cinya ne. In je ka sama ko cinya kaza ne.
Yes.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yawa sannu, ina gajiya.
Yawa.
Wannan na ga mai gidanki yana amfani da shi ko da yaushe, ya fi kowa amfani da shi, sai na ga ya bar shi a babban falo, shi nace bari in kawo miki ɗaki ki alkinta ma.
To, na gode.
Shi ki ajiye mai. Yawwa. Da Allah ki riƙa saka turaren wuta a ɗaki, ka ce ba amarya ba.
Kai.
Ai ki ja mana zagi.
Munafiki. Za ka gane kuranka ne. Sai na haɗa ma tuggun da ba za ka iya warware shi a gidan nan ba.
Babban gida, eh ga babban gida, sama, babban gida. Komai in za su yi za su yi a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Eh, babban gida.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Subhanallah. Ya amarya. Ha? ‘Yar uwa, me ke faruwa? Ina ta wato ainihin rafka miki sallama, biki amsa ba. Ma za ta ani bi hazal bukai?
Bi ma'ana me kike nufi da wato ainihin wannan kuka? Me aka yi miki? Haba sarauniyar zuciyata, ya zunzurutun muzurarin ƙaunata. Yaya wato ainihin kike kuka bayan ga habibinki a gabanki? Me ke faruwa?
Yanzu da abin da kake kiyayewa a cikin gidan nan, amma sai a dinga nema ana rusa shi.
A Zulaiha, kuka ba naki ba ne. Ki buɗe wato ainihin baki ki mini bayani in fahimci fa me ke faruwa. Ki gaya mini, kin san ba abin da ba zan yi ba akan ki fa. Me ke faruwa?
Jabaran.
Me?
Me ya kawo ka ɗakina?
Ke ka kira ina mun wayo. Ni da gidanmu? Gidan babana? Duk inda nake so za nan zan kwanta. Ke? Ba ki da lafiya.
Rashin mutuncin naka kuma ya dawo ɗakina yanzu?
Sunan tsawonki kenan? Ke? Ki raina mun wayo, ki fita daga nan da Allah, ina son yi bacci, ina son huta, ina son ji daɗin rayuwata, ina son kwakwalwata ta zama cool. Kamar deep freezer ya ɗau ƙanƙara. Ki fita daga nan da Allah malama, kin ji ko? Get out! Babu a house, ba a saba da ƙofa mai fomeka ba.
Jibril? Kina nufin Jibril ya yi ƙundumbala? Ya shigo wato ainihin wannan ɗaki? Makani na? Me kuma ya aikata bayan haka?
Kawai tsayawa yana kallo na. Sai da na ce masa ya fita, ya fita, ranka zai ɓaci amma ya ƙi fita.
Ya subhanallah. Kina nufin ɗan uwana Jibril? Wato ainihin shi ya aikata haka?
Shi fa.
A ɗakina, a keta mini hurumi, wato ainihin ya bugu, ya shigo mini ɗaki. Allahu Akbar!
Kaɗan ma kuka gani, in dai ina cikin gidan nan. Yanzu aka fara. Je zuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya kuwa jama'a. Assalamu alaikum. Ya ayyuhan nas. Ya ahli baiti Alhaji Dauda.
Ya Isle.
Lafiya?
A shirya. Wato ainihin yaƙi da tashin hankali sun bayyana. Ina nufin bi ma'ana gumurzu da tumurmusu da bala'i da musibu duka sun tabbata. Wato fi hadha dar, bi ma'ana a cikin gidan nan fa. A nuna mini Jibril da idanuwa na ƙuru-ƙuru, ina da buƙatar yin tozali da shi.
Sule, kai da Jibril ɗin ne zaka ce zaka ɗaukaka kalmar Allah?
Insha Allah, insha Allah.
Umma ne ta ya miji. An ce ustazai akwai wani baƙaƙen aljanu da suke da shi. Yakan tashi nasu irin baƙaƙen nan masu ƙahuna. Wallahi wataƙila ya tashi ne tsakar ranar nan. Haka a nemo sabara a maya yaƙi.
A fa saurara mini, zan iya wato ainihin tumurmusa mutum al-yau kuma yanzu insha Allah. Ya ummi, ina buƙatar wato ainihin amini gafara, saboda zan shiga wato ainihin yanayi na gumurzu, zan yi jihadi, zan ɗauka kalmar Allah.
Yaƙi tsakanin shi da ya Jibrin ta yani gani. Umma sai sa na ce miki a nemo yajin nan na sabara a yi masa hayaƙi.
Ummi, ki mini shiru, an lillah. Ya ƙetare hududullahi, babu yanda za a yi na ƙyale mutum wato ainihin ya keta iyaka. An fahimce ni ai, ya keta mini haddi, da haka wajibi in tuburbuɗe shi kuma wato ainihin ne jihadi a kansa. An fahimce ni. Allahu akbar.
Allahu Akbar!
Yes, Sule! Oh, kai!
Yana da lafiya?
Duk lafiya mutane. Ku ji wani rainin hankali, wai yayin da ake ce mai na da hankali?
Ke nake Yana da lafiya?
Ban sani ba.
Umma gaura mata mari ke? Wannan abin da Allah.
Ina ku? Kanku ake ji.
Allah ji ta gaba ɗaya tsokar ta Umma ba ta wuce na 300 ba. Ta zo tana.
Me yasa kike haka ne?
To Umma ba yaya ba take so fa ta mara rashin kunya. Umma kalle ta fa ita. Umma zuwa zami ba a mai hayakin nan.
Assalamu alaikum.
Lafiya? Me ke faruwa?
Ina ki bauna?
Kibo.
Ki bau. Bi ma'ana
Yana nan ƙasan gado, ƙarƙashin gado.
na.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Na shiga uku na. Wayyo Allah!
Allahu Akbar. Allahu Akbar!
Babban gida.
Na shiga uku na.
Ya ilahi, wai me yake faruwa ne?
Shirin yaƙi yake yi, na shiga uku.
Wani irin yaƙi kuma da gaske shirin yaƙi?
Na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Ya umma, dama wato ainihin na yi miki bayani kafin na shiga zan tafi jihadi. Da haka ina da buƙata a mini du'a'i.
Wayyo Allah.
Zan tafi wato ainihin ɗaukaka kalmar Allah. Ba zai yiwu ba ina raye wato ainihin a riƙa keta hududun layi a cikin gidan nan. Kuma wato ainihi a ɗakina, a kan gadona ba zai yiwu ba. Don haka wajibi zan zabura zan tafi wannan jihadi ko a ni ko a shi, bi ma'ana ko a dawo da ni ko kuma in dawo da ƙafafuwana. Duka yanda Allah ya yi muna murna kuma muna godiya ga Allah subhanahu wataala bisa wannan al'amari da yi mana na ni'ima. Don haka ba za mu tsaya da jihadi ba kamar yadda na ambata. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Assalamu alaikum.
Sule!
Wayo Allah
Ki sauri kira mu Alhaji.
ya yi sila ko Jibrin ɗaya zai mutu. Mun shiga uku. Wannan baya shiga ya ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani na rasa me yasa Alhaji ya waye a rufe take. Eh, haka layi in dai ba network. Kira shi Ummi, kira wataƙila ke. Kira shi Ummi, kira.
To Umma yanzu ta shiga bai ɗaga ba ne. Bai ɗaga ba Umma.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Sile, Sile, Sile dakata, ka daina duba na da abin nan Sile. Ni na fi kowa sanin shirin abin nan Sile. Kai, lafiya?
Baushe,
Na'am.
ina Jibril?
Jibrin?
Na'am.
To yau sharafin da na ga Jibrin ne.
Jibril, ka matsa fa.
A'a.
Wato ainihin zan iya fasa maka tumbi.
Na san za a yi haka.
Ya shiga wato ainihin ta nan, ya fita ta baya.
Ban san ka da haka ba.
Idan an fahimce ni fa.
Wannan ina jin sharin aljani ne dan malam.
Jibril. Wato ainihin ta Indiyawa, ka hahe Jibril.
To.
Aina Jibril, in ji Larabawa.
A'a, na yadda cewa aljani ne.
Ina Jibril yake?
Billahi allazi aljanna ya sami. A.
Ina fa wato ainihin dubawa ne kafin fita.
Sai haɗin sa shi yana yi. Na'am.
Zan fita jihadi.
To.
Ko ni ko Jibril.
To aje.
An fahimce ni ai.
Eh, aje aje.
Na'am.
Eh, aje.
Wato ainihin na kwaɗa kiran sallah don a gane manufata.
Na'am. Ni ma haka na gani.
Na'am.
Na ga kana kiran sallah ko lokacin walaha yanzu ya wuce.
Wato ainihin ba a walha kiran sallah, amma na kira sallah saboda na ƙudiri jihadi.
To. Subhanallah.
Ba zai yiwu ba.
To.
Wato ainihin a riƙa gane mini mata.
Sannu.
Salamu alaikum.
Mu muke gani.
Allahu Akbar.
Kaga. Allah haɗa ka da ‘yan bijilan. Kai. Kaga kibiya tsirara. Ni na san sharrin kibiya. In ta samu zomo. Kai. Na yi mugun gani wallahi. A'a. To. Wannan lamari na babban gida.
Ni wannan wace irin masifa ce ne wannan, wani irin abu ne ya zo kan yaron nan yake nema sai ya halaka ɗan uwan shi jama'a.
Shiga uku.
Umma, Umma, a daure a yi wani abu. Saboda kada su je titi a samu matsala.
Ji ba?
Kuma fa za a iya samun matsala ko?
Sosai.
Hajiya, ke kike damun kanki, kike ta wahalar da kanki. Shi fa duk wannan barazanar da yake yi, barazanar iska yake yi. In ya gan shi, shi tsayawa zai ya cutar da shi.
Dalla can ke yarinya. To in kuma sun haɗin fa?
Ummi kira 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 kira.
Wannan wani irin bala'i ne ya shigo mana.
Wa zan kira?
Kira abban kuma na kira Alhaji. Is Ummi. Ummi me haka?
To in ma sai ai ta kiran mutum ba zai ɗauki waya ba, ni ba za a ƙara kiran shi da wayata ba, na gaji da kiran shi. Kiran shi ana ta kiran shi sun mutu sai ya zo ya binne.
Ummi. Ba ki da hankali.
A to ana ta kiran mutum baya ɗaukan waya kuma yanzu a ci gaba da kiran shi.
Rakiya, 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 Rakiya. Ni ce, buɗe Rakiya, buɗe. Buɗe, Rakiya.
Waye ne lafiya?
Fito mana Rakiya, fito, fito. Ai fitowa zaki.
Ha.
Taimako na zaki Rakiya, ɗauki zaki kawo min. Sule ne ya ɗauki makami, ya tafi neman Jibrin, kashe kansa za su yi. Dan Allah, dan Annabi mu je ki taimaka min, Rakiya.
Wani irin mu je in taimaka miki? Ba abin da nake gudun miki kenan ba? An ce ki rage son ƴaƴa, ki daina nuna bambanci a cikin ƴaƴanki kinki. Ki rinka nuna wa ƴaƴanki soyayya tsakanin wannan da wannan kinki. Ke alale dole in kika zaɓi wannan wannan kika fi so ki ta rawan kai da shi. An jima ki koma kan wani, ba dole ki rinka ganin fitina iri-iri ba.
Rakiya, yanzu ba lokacin wannan magana ba ne, mu je ki taimake ni, in muka dawo mari na ma ki yi, wallahi ni na ji daɗi. Zo mu je.
Ba inda zan je.
Wallahi wallahi saura ke kuma idan muna abu kika samu na sai na miki gudu ke kashi ɗaya garan wallahi ban da mutunci. Kuma a tashi man a kujera don kwanciya zan yi ehe.
Yarinya, ki ƙaramar mara kunya ce. Shi sa idan kika yi wani abu, kawai sai ki bani dariya. Wani lokacin kuma sai ki bani tausayi. Saboda na san da cewa idan dukan ki zan yi, idan duk garin nan za su taru ba za su iya karɓar ki ba. Kuma ke kin san da haka.
Ke? Kin san ni kuwa? Na rantse da Allah duk gidan nan ba wanda bai san rashin mutunci na ba. Ke ni ba umman mu ma ba ta san ni, abban mu ma ya san ni, yayi Jibrin da yayi Sullu na rantse da Allah ba wanda bai san ni ba. Ke ni ba ko ranar farko wallahi shan mata ta kika yi in ba haka ba da na karya miki wuya. Mai.
Sannan na buƙaci in zo in shiga cikin jikin yaran nan in nuna matsayina da isana a matsayin uwa, ki kika ca kika ce zan ɓata miki yara don ba ni na haifa ba, zan ɓata miki tarbiyyar 'ya'ya. Yanzu kuma me zai kai na je lalata miki tarbiyyar da kika shuka shekara da shekaru? A'a.
To Rakiya, ai ba ƙarya ne ba. Ai wannan shine tabbas abin da kika yi.
Okay.
Wallahi ai ba kya ƙaunar tasu. Ai in Kina ƙaunar su ba zan zo in nemi taimakon ki akan ƴaƴan nan za su yi kisan kai ba, ki ce min ba za ki ba. Ai kin ga ya tabbata, wallahi ya tabbata ba kya son su.
To yanzu ke da kike ƙaunar su, me yasa baki daka wa ƴaƴan naki tsawa suka saurare ki ba?
Shikenan.
Ai uwa ce ke. In ce ke kika haife su da cikin ki ba haka ke cewa ba?
Sosai.
Ni na haifi abina da ciki na.
Wannan ba ƙarya ba ne.
To sai ki daka musu tsawa su yi respected ɗinki a matsayin ki na uwa.
Rakiya, Rakiya, me ya kawo wannan maganar na zo neman?
Eh? Abin da ya kawo wannan magana shine rashin tarbiyyar da kika ba ƴaƴanki.
Wayyo.
Matsala ta faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, sannu. Sannu Hajiya.
Ya subhanallah.
An samu matsala fa.
Ya subhanallah.
Au, ba ta gaba ba, ta baya.
Na'am, na'am, na'am.
Eh, bari in zuya ka ta baya.
A lallaɓa ni fa, a fa lallaɓa ni.
Sannu kaji? To, to, in gicciye ka?
Na'am, a lallaɓa ni. A'a, a ji ni hankali.
To, to.
Ya subhanallah. Wayo.
To.
Wai, wayo, wayo, wayo.
Ai matsalar ƙugu kenan.
Wayo.
Ya haka Rakiya?
A'a. To me dan na tambaye ta akwai abinci na ce ta zubo mini ko na ce ta girka min?
To ba za ta baki ansa ba. Ai furera ba 'yar aikin ki bace, saboda haka ki nemi taki 'yar aikin taimaki.
Allah ya sa ma muna da ita.
Eh, a nemo ta.
Fati!
Babban gida, eh, ga babban gida, sama, babban gida. Komai in za su yi za su yi a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida.